Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Asabar 1 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira ga kamfaninsa, wato kamfanonin samar da wutar lantarki na GenCos, da su ƙara baiwa gwamnatin tarayya lokaci domin kammala tantancewa da kuma tantance basussukan da aka daɗe ana binta. Shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a wata ganawa da ya yi da mambobin ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki a Abuja. Ya kuma tabbatar musu da ƙudurin gwamnatinsa na magance matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren. A nan kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tarbi wasu masu sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP a Kano. A cikin wani sanarwa da mai magana da yawun Kwankwaso ya fitar a jiya Juma'a, ya ce waɗanda suka sauya sheƙa sun fice ne daga jam'iyyarsu ta APC tare da komawa NNPP. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya miƙa saƙon ta'aziyya bisa rasuwar Mai Martaba Sarkin Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello da ya rasu yana da shekaru 71 a duniya. Radda ya miƙa saƙon ta'aziyya ne ta cikin wata sanarwa, inda ya bayyana marigayin a matsayin haziƙi da ya tafiyar da mulkinsa cikin gaskiya da amana. A nan kuma, gwamnatin jihar Rivers ta ƙaddamar da wani kwamitin da zai yi aikin magance rikicin manoma da makiyaya a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Ibibiya Horika ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce sasanta tsakanin manoma da makiyaya ya zama dole, duba da yadda rikice-rikicen da ke faruwa a tsakaninsu na haifar da asarar rayuka, gidaje da kuma durƙushewar tattalin arziki. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar ƙwato makamai da harsasai a wani sumame da suka kai a ƙaramar hukumar Wasai ta jihar Filato. Mai magana da yawun rundunar Samson wato Zakon ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a. Ya ce nasarar ta samu ne bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addan. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.